Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarin Al'umma TV, mai karantawa Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa hukumar raya yankin Arewa. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudirin gyaran albashin ma'aikata mafi ƙaranci na 70,000. Gwamnatin jihar Zamfara ta zargi ƙaramin ministan tsaro da rashin tsaro a jihar. Likitoci a asibitin koyarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello sun janye yajin aikin gargaɗi. Gwamnatin jihar Bauchi za ta shirya zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta baiwa masu zanga-zangar kariya. Rasha za ta sanya wa jami'an tsaron Japan takunkumi. Ga cikakkun labarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan ƙudurin dokar kafa hukumar raya yankin Arewa maso Yamma. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau Jibrin ne ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja a ranar Talata. Sanata Barau, wanda shi ne ya ɗauki nauyin ƙudurin dokar kafa hukumar, ya bayyana farin cikinsa ga yadda shugaban ƙasar ya nuna damuwa kan ƙalubalen da al'ummar yankin Arewa maso Yamma ke fuskanta. Barau ya ce shugaban ƙasa ya sanya hannu kan ƙudurin dokar kafa hukumar raya yankin Arewa maso Yamma, kuma hukuma ce da za ta tallafa wa ci gaban yankin baki ɗaya. Majalisar Dattijai a ranar Talata ta zartar da dokar gyara mafi ƙarancin albashi na ƙasa na shekarar 2024. Hakan ya biyo bayan rahoton da Sanata Opeyemi Bamidele, APC Ekiti, ya gabatar. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ruwaito cewa ƙudurin dokar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawa a ranar 23 ga watan Yuli, an yi nazari sosai a kai, wanda hakan ya sa aka yi karatu na farko da na biyu daidai da dokar majalisar ta 80. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Opeyemi, a muhawarar da ya jagoranta kan ƙa'idojin ƙudurin dokar, ya ce ƙudurin na neman yin gyara ga dokar mafi ƙarancin albashi na ƙasa na shekarar 2019. A cewarsa, ƙudurin na neman a ƙara wa ƙasar ƙarin mafi ƙarancin albashi da kuma rage lokacin yin bitar lokaci daga shekaru 5 zuwa shekaru 3. Ya ce dangane da tashe-tashen hankula da kuma bayan tattaunawa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago, an sake duba mafi ƙarancin albashi na ƙasa na 30,000 kaiwa zuwa 70,000. A cewarsa, yana daga cikin matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na taƙaita al'amura a ƙasar nan, domin ana ƙoƙarin samar da mafita na dogon lokaci da za su dace da muradun 'yan Najeriya da kuma kawo taimako. Ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da takwararta ta TUC sun gabatar da ƙudurin Naira 494,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa, bisa la'akari da hauhawar farashin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar. Amma daga baya ƙungiyoyin sun rage kuɗin zuwa Naira 250,000 bayan sun yi taruka da dama. A ranar 11 ga watan Yuni shekarar 2024, shugabannin ƙwadago sun gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasar da kan sabon mafi ƙarancin albashi. Da ƙarshe shugabannin ƙwadagon sun amince da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada matsayinta na ƙin sasantawa da 'yan bindiga, inda ta bayyana cewa babu wani matsin lamba a ciki ko na waje da zai tilasta wa gwamnati yin sulhu da su. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan kan harkokin yada labarai da wayar da kan al'umma, Alhaji Faruk Ahmad, ne ya bayyana hakan jiya a Gusau, yayin da yake mayar da martani ga kalaman tsohon gwamna kuma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Ahmad ya jaddada cewa Gwamna Dauda Lawal na samun ci gaba sosai wajen yaƙar 'yan bindiga, wanda fitaccen shugaban 'yan fashi Bello Turji ya bayyana a baya-bayan nan. Turji, a wani faifan bidiyo da aka saki a shafukan sada zumunta, ya alaƙanta yawaitar 'yan fashi da makami a Zamfara da sauran jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan da manufofin da gwamnatin Matawalle Ta ɓullo da shi a lokacin da yake gwamna, ciki har da ƙaddamar da shirin afuwa na samar da kuɗaɗe da kariya ga 'yan fashi da suka miƙa wuya suka yi watsi da aikata laifuka. Sai dai Matawalle ya bayyana iƙirarin a matsayin mara tushe balle makama da ƙoƙarin ɓata masu suna. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun tsohon kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Ibrahim Dosara, tsohon gwamnan ya zargi magajinsa da yin sakaci da harkokin tsaro a jihar. Ya ce abin takaici ne yadda 'yan bindiga suka yi wa ɗaukacin jihar Zamfara ƙawanya, babu wata hedikwatar ƙaramar hukuma da ba taɓa ba. Ya ce yanzu haka dai Gusau, babban birnin jihar, na fuskantar hare-haren 'yan bindiga a kullum. Ministan ya ce yana ba da shawara ga Gwamna Dauda da ta sake karkatar da maƙudan kuɗaɗe da ake amfani da su wajen ɓata mashi suna wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara. Da yake mai da martani, Ahmad ya ce gwamnati mai ci za ta ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar, inda ya bayyana a shirye suke su haɗa kai da duk wanda ya yi niyyar kuɓutar da jihar Zamfara daga halin da take ciki. Ya ce ana amsar addu'o'in al'ummar jihar Zamfara. 'Yan fashi yanzu suna bayyana muhimman bayanai game da masu ɗaukar nauyinsu. Matakan da gwamnati mai ci ta ɗauka na magance matsalar rashin tsaro na haifar da sakamako mai kyau. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Likitoci mazauna asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello Zaria sun dakatar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 da suka fara a ranar Litinin. Dr. Ashiru Mika'il, mataimakin shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya NARD, ya shaida wa manema labarai a Zaria cewa an dakatar da yajin aikin ne biyo bayan wata matsaya da aka cimma da mahukuntar asibitin. Ya ƙara da cewa likitocin da ke wurin sun koma bakin aiki da ƙarfe 8 na safiyar Talata. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A cewarsa, an dakatar da yajin aikin ne biyo bayan wani taro da ƙungiyar ta yi da mahukuntan asibitin. Akwai ƙwaƙƙwaran alƙawari daga ɓangaren gudanarwa na ganin an magance buƙatun ƙungiyar. Hukumar ta yi alƙawarin dakatar da biyan kaso na albashi ga mambobinmu, wanda hakan na ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen ƙungiyar. Mataimakin shugaban ƙungiyar ya ce taron ya kuma ɗauki matakan daƙile ci gaba da samun rashin jituwar masana'antu tsakanin ƙungiyar da hukumar asibitin. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 a ranar Litinin ɗin da ta gabata don nuna rashin amincewa da biyan albashin ma'aikata a dandalin GIFMIS da rashin biyan alawus-alawus da sauransu. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa hukumar raya yankin Arewa. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin gyaran albashin ma'aikata mafi ƙaranci na 70,000. Gwamnatin jihar Zamfara ta zargi ƙaramin ministan tsaro da rashin tsaro a jihar. Likitoci a asibitin koyarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello sun janye yajin aikin gargaɗi. Gwamnatin jihar Bauchi za ta shirya zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta baiwa masu zanga-zanga kariya. Rasha za ta sanya wa jami'an tsaron Japan takunkumi. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barka mu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Bauchi ta fara sayar da takardar cikewa domin shiga zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 20 da kansiloli a jihar Bauchi. Shugaban hukumar ta BASIEC, Alhaji Ahmed Makama, shine ya bayyana haka cikin ganawarsa da 'yan jaridu a ofishinsa. Wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga Bauchi yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta mallakar jihar Bauchi ta fara tattara takardu domin tantance ma'aikatan da za su gudanar da aikin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi da mataimakansu da kuma kansiloli sama da 300. Alhaji Ahmad Makama, shugaban hukumar ta Bauchi State Independent Electoral Commission, shine ya bayyana haka ga manema labarai a ofishinsa, inda ya ce hukumar ta himmatu wajen ganin ta magance dukkan ƙorafe-ƙorafe da ake yi game da zaɓe.
Akan shirye-shiryen da muke domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Sanin ku ne, wani lokaci a watan June, ko kuma dai to be precise, ko kuma domin a faɗa daidai, 7 ga watan June, mun yi taron 'yan jaridu a wannan ofis ɗin. Muka ce a bisa ga biyayya da dokar zaɓe ta jiha, wanda ta umarce mu da mu ba da kwana 60, sanarwar kwana 60 kafin lokacin zaɓe. Muka ce musu muna kiran ku yau 7 ga watan June mu sanar da ku cewar daga yanzu zuwa kwana 60 masu zuwa za mu gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Bauchi.
Alhaji Ahmad Makama kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta mallakar jihar Bauchi, lokacin da yake ganawa da manema labarai game da irin shirye-shiryen da suke na gudanar da zaɓuka a ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi, wanda zai gudana a ranar 17 ga watan Agusta mai zuwa. Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta kare masu zanga-zangar tsadar rayuwa matuƙar ta lumana ce. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya ya ce sun shirya tsaf domin tunkarar zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar ke shiryawa a wata mai zuwa, yana mai cewa za mu kare masu zanga-zanga matuƙar dai ta lumana ce. Sai dai da yake magana bayan ganawa da manyan jami'an rundunar na faɗin Najeriya, Kayode Egbetokun ya yi kira ga matasa da su haƙura da zanga-zangar saboda gwamnati na bakin ƙoƙarinta. Idan zanga-zangar ta lumana ce, za ku gan mu muna kare masu zanga-zangar, ba mu adawa da zanga-zangar lumana, za mu taimaka masu zanga-zangar lumana saboda 'yancinsu ne. Egbetokun ya ce, amma akwai alhaki a kanmu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ba za mu zauna muna kallon 'yan daba suna ƙona gine-gine da sunan zanga-zanga ba. Rasha za ta sanya wa jami'an Japan takunkumi saboda Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce za ta hana wasu 'yan ƙasar Japan su 13 da ke alaƙa da ƙungiyoyi da kamfanoni da ke da hannu da aikin sake gina Ukraine da taimakawa mata shiga ƙasar har sai abin da hali ya yi. Wata kafa ta diflomasiyyar Japan ta mayar da martani da cewa matakin na Rasha ya wuce hankali, kuma hakan zai iya sanya damuwa ga kamfanonin Japan da ke duba yiwuwar taimakawa Ukraine wajen sake gina ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce ta ɗauki wannan mataki ne a matsayin ramuwar gayya ga Japan kan irin takunkumin da gwamnatin Japan ta bi sahu wajen sanyawa Rasha a kan mamayen da ta yi wa Ukraine. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa hukumar raya yankin Arewa. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin gyaran albashin ma'aikata mafi ƙaranci na 70,000. Gwamnatin jihar Zamfara ta zargi ƙaramin ministan tsaro da rashin tsaro a jihar. Likitoci a asibitin koyarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello sun janye yajin aikin gargaɗi. Gwamnatin jihar Bauchi za ta shirya zaɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta baiwa masu zanga-zanga kariya. Rasha za ta sanya wa jami'an tsaron Japan takunkumi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. A madadin abokanin aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam nake ce da ku ma'asalam.